To insha Allah yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, za mu kirawo malamin mu Malam Taqiyu domin mu ji kaɗan daga cikin abubuwan da suka faru har ya jaza ga shahadar Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Salawatu ala Muhammad wa ali Muhammad.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
اللهم صل على
محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون. الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. ولا نبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. اللهم اجعلنا من الصابرين. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A da farko muna jaddada ta'aziyar mu ga manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, amirul mu'minina a'imma kulluhum ajma'in, sayyidina Qa'id Ali Khamenei, Sayyid Zakzaki hafizahullah, da dukkanin yan uwa musulmi mabiya mazhabin Ahlul Bait alaihi salam. Hakika irin wannan majalisin majalisi ne wanda yake yana da matuƙar muhimmanci, wato zama ne wanda yake yana da matuƙar muhimmanci a addinin musulunci, kuma yana da tasiri. Sannan kuma barinsa wato tamkar wani bari wani jigo ne a addinin musulunci. A ce al'ummar musulmi ba su san yaya al'amarin shahadar 'yar manzon Allah Sayyida Fatima salamullahi alaiha ya kasance ba. Na'am, kamar yadda aka sani, kowanne mutum Allah maɗaukacin sarki ya ƙaddara masa yadda zai yi rayuwar shi da kuma lokacinsa da tafiyarsa. To amma ita Sayyida Fatima, zuwanta duniya da rayuwarta da tafiyanta dukkaninsu kowanne wato janibi ne wanda ya kamata a ce ko kuma ya zama wajibi al'ummar musulmi su zama sun faifaye shi yadda ya kamata. Mutane su san cewa yaya al'amarin zuwan Sayyida Fatima ya kasance, ma'ana haihuwarta yaya ta kasance. Bayan nan yaya kuma rayuwar Sayyida Fatima salamullahi alaiha ta kasance. Sannan kuma bayan rayuwar tata, to yaya tafiyanta ta kasance. Domin ita kanta tafiyar tata akwai abubuwan da suka zama wajibi al'ummar musulmi su sani dangane da tafiyarta. Sannan kuma akwai wasu darussa da tafiyar tata ta bari, wanda a cikin waɗannan darussan inda a ce al'ummar musulmi za su ɗauki guda ɗaya, to da zai iya sawa mutane su shirya gaba ɗayansu. Misali, idan aka ce da kai a ina ne kabarin Sayyida Fatimatu Zahra salamullahi alaiha yake, duk duniyan nan na masu karatu da masu wani bin ƙwaƙƙwafi da masu bincike, har yanzu ba a samu wani mutum da bincikensa ya kai ga cewa an san inda aka binne Sayyida Fatima ba. To idan ya zama haka, mutum mai kima irin wannan, wanda matsayinsa ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bayyana wa mutane da cewa shi fa tsokar jikinsa ne, sai ya zama ya zo ya yi rayuwa a duniya ya tafi. Da ya zo ya yi rayuwar nan a duniya ya tafi, sai ya zama kuma al'ummar musulmi waɗanda suke tamassuki da addinin babanta kuma ba su san inda ma kabarinta yake ba. Wannan wani abu ne wanda yake ga ma'abota hankali wajibi ne mutum idan zai yi tunani a kansa zai fara yi wa kansa tambayoyi. Daga cikin tambayoyin da ya zama wajibi mutum ya wa kansa shine, to ina kabarin yake? Menene dalilin da ya sa kabarin ba a san inda yake ba?
To idan mutum ya tsananta da bahasi a cikin irin wayannan abubuwa ɗin, to sai ta kai ga Allah maɗaukakin sarki ya sa kuma ya yi istibsari. Kaga duk a sanadiyar wafati wannan abin ya faru. To kamar yadda muka sani cewa manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam dama ya gaya wa Sayyida Fatima, ya gaya mata cewa an bani labari akan cewa ke ce farkon wadda za ki riske ni daga cikin ahlul baitina. Ma'ana bayan na bar duniya, to daga cikin iyalan gidana, to ke ce farkon wacce kuma ke ma za ki wafati bayan wafatina. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗa wa Sayyida Fatima wannan. To bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Sayyida Fatima ta gamu da abubuwa daban-daban. A nan mai ma'asi bid'atir rasul ya kawo kusan abubuwa guda 20, amma zan taƙaita guda uku. Wasu abubuwa ne waɗanda suka bayyanar wa suka bujiro wa Sayyida Fatima, wa'anda wa'annan abubuwan sai da suka tafi da rayuwanta ma baki ɗaya. Daga cikin wa'annan abubuwan, abu na farko shine zuhurin nifaq, bayyanar munafunci. Munafunci yanzu ya bayyana gaba ɗaya. Kamar yadda muka sani cewa bayan lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana raye, ai kaga idan ka cire ɗaya daga cikin sahabbansa wanda wasu munafukai suka yi gungu suna ƙulla wani makirci, manzo Allah ya ce ka gansu, ya gansu, ya ce ka gansu, ya ce na gansu, da wane da wane da wane da wane ne. Manzo Allah ya ce to ka rufe ka gaya kowa. Idan ka cire wannan sahabin, to haka munafukai suka rayu a lokacin manzon Allah, ba wanda ya san su a haƙiƙa sai dai irin yadda Alƙur'ani yake faɗa siffofinsu. Idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakhazibun. Har yanayin jikinsu. Wa idza ra'aytahum tu'jibuka ajsamuhum wa in yaqulu tasma'a liqawlihim. Kaga duk siffofi Alƙur'ani yake ta faɗa. Manzon Allah da ya tashi fassara, shi ma bai ce da wane da wane da wane ne munafiki ba, sai manzon Allah ya fitar da wasu siffofi guda uku, ausaf guda uku, ya ce alamomin munafiki guda uku ne. Abu na farko, idan yi magana sai ya ƙarya, idan ya ƙawari ya saba, idan aka amince masa ya me ya ha'inci. Kaga manzo Allah ba cewa da wane da wane da gungun su wane duk munafukai ne ba. Saboda haka kai a matsayinka na wanda kake da hankali, sai ka duba sai ka ga wane ne mutumin da duk lokacin da zai magana ƙarya yake sheƙawa, wane ne mutumin da idan yi alƙawari yake saɓawa, wane ne mutumin da idan aka aminta da shi sai ya ci amana. To wannan dukkaninsu haka aka rayu a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai fari su yi kuskus ɗinsu, amma ba za su su yi zuhuri yadda ya kamata su yi abin da za su yi ba. To lokacin bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi wafati, sai munafunci ya bayyana, wanda da bai ya san ma a san shi munafiki ne, yanzu sai ya fito a mutum, sai ya fito a mutum a yanda yake. Abu na gaba kuma shine menene ya bayyana? Zuhurul wato ba'afi, sai wato rauni, raunin addini, ba'afin dini fi nufus, sai raunin addini a cikin zukatan mutane sai ya bayyana bayan manzon Allah baya nan. Menene raunin addini? Dama manzon Allah ya faɗa, duk wanda ya ga mummunan abu a cikin ku, man ra'a minkum munkaran, ko duk mutumin da ya ga mummunan abu, to abubuwa ne suka hau kansa guda uku. Abu na farko sai ya kare wannan abu, ya hana wannan abun da hannunsa. Idan ba zai iya da hannunsa ba, to sai ya hana wannan abun da harshensa, ya yi wa'azi ce abu kaza ba daidai ba ne, abu kaza ba kyau, abu kaza kada a yi, abu kaza a bar shi ko. Idan kuma mutum duk ba zai iya da wannan ba, to ya ƙi abin a cikin zuciyarsa. Sai manzo Allah ya ce wa zalika adhaful iman, wannan shine mafi raunin imani. Amma sai gashi akwai al'ummar musulmi suna kallo, yanzu gashi sai da Fatima abubuwa da dama sun bujiro mata, kuma su ba sa cikin wancan zumrar ta munafukai, amma kuma za su iya cewa komai ba, kuma idan azahar ta yi za su je su yi sallah.
Su yi jam'i, amma suna kallon ga wasu mutane can suna yin hujumi a gidan Sayyida Zahra. Su ba su tafi an yi da su ba, amma kuma su ba su ce ba su hana da hannunsu ba, sannan ba su yi wa'azi sun ce a daina wannan abun ba, kawai sai dai ya zama a cikin imani, a cikin zuciyarsu. Saboda haka sai ya zama sai zuhurin wato wa zuhurin da'afi dini fi nufus, sai ya zama me? Sai ya zama rauni na addini a cikin zukatan mutane sai ya bayyana. Sai ya zama ashe wani dama ba kana kallo za a iya wa 'yar manzon Allah kaza. Sai ya zama duk mutane sun kasa wannan. Abu na biyu, ko kuma in ce na gaba, shine bayyanar ƙiyayya a mataki na siyasa na shugabanci, shi ma sai ya bayyana. Tun lokacin da aka yi abin da aka yi na Gadir, manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam ya nassaba Amirul Muminina alaihi salam a matsayin shine halifansa, wasiyinsa bayansa. Ai mutane ba su yi muzahara ba, mutane ba su yi muzahara ba, ba su fito, duk da wasu sun ɗan yi, amma ba da ma'anar tsabar gungu mutane su fito kawai su nuna su ba su yadda ba, ba sa so. Ba su yi wannan ba, sai dai kawai kus suka dinga yi. Wasu ma da dama fitowa suka yi mubaya'a, suka nuna cewa sun bi Ali ɗan Abi Ɗalibi. Har wasu suna cewa ne maka murna ka waye gari shugabana, shugaban dukkanin musulmi. Kaga abin da suka nuna kenan, abin da suka nuna a sanda manzon Allah yana raye. Amma yanzu lokacin da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam fa ya bar duniya, me kuma suka nuna? Yanzu sai wannan siyasar ta motsa cewar ba za a bi Alin ba, kuma sannan ga wanda za a bi. Sannan kuma shi kansa wannan nukuɗar ita kaɗai tana iya sawa a kai ga kisa. Ga wanda aka ce a bi, ba za mu bi shi ba, to rashin bin nasa to yana iya kaiwa ga kashe shi. Wannan sunna ce ta tun farkon abin da ya faru a farkon duniyan nan. Lokacin da Annabi Adamu alaihi salam zai je ya yi aikin hajji, wasu malaman suka ce aikin hajji zai yi, wasu kuma suka ce a'a, ba wani aikin hajji, kawai ya gaya wa duniya ne. Sai ya ce a cikin ‘'ya'yansa da Ƙabila da Habila, sai ya ce Habila shine halifansa bayan shi, ya kafa shi a matsayin shi ne halifa. Ba kamar yadda mutane suke cewa ai akan mace ba ne, akan shugabanci ne. Saboda haka a yanzu Ƙabila, yanzu Habila shine halifan Annabi Adamu. Saboda haka shi kuma Ƙabila bai masa daɗi ba, sai ya nuna, sai aka ce to a yi ƙurbani, a yi jarrabawa, a yi jarrabawa. Aka ce kowa ya je ya kawo abin da yake yi. Yayin da Ƙabila manomi ne, Habila kuma shi ɗan wato a kiwo yake. Da ya je garkensa sai ya duba ragon da ya fi kowanne girma, sai ya ɗauko ya kawo. Shi kuma Ƙabila da ya tashi ya je gonarsa, sai ya yanko kan dawa, babu misali akan dawa muka fi sani, sai ya yanko kan dawa da ya shefe da wanda bai yi ido ba da wanda ba shi da girma, sai ya haɗo wannan cogen sai ya kawo. Kaga tun a nan ya nuna aikinsa ko, sai kowa ya kawo. Saboda haka shi kuma dama Allah inna ma ya taqabbalu Allahu menene minal muttaqina, sai Allah ya karɓi qurbanin Habila ƙarara. Sai Allah ya aiko da wuta ta zo ta ɗauki ragon da Habila ya kawo. Yanzu duk da wannan Ƙabila ya yi haƙura, sai ya ji cewar shi fa tun da dai ba shi ne a matsayin shugaba ba. Abin da ya sa na kawo mana wannan misalin shine wannan bayyana siyasar shugabancin tana iya kaiwa ga kisa, wanda ita ce ta kai ga har aka shahadantar da Sayyida Fatima salamullahi alaiha. Shine na ɗauko mana wancan nukuɗar na ɗan ƙara mana bayani a kansa. Saboda haka wannan dalilin sai ya sa Ƙabila ya kashe ɗan uwansa Habila. Saboda me? Saboda siyasar shugabanci. To wayannan abubuwan su ma sai suka bayyana duk bayan tafiyar manzon Allah. Bayan nan sai kuma ittiba'u shaitan, Bin shedan. Sai ya zama yanzu mutane gaba ɗaya sun bi shedan, kuma sun bi sun amsawa yaudararsa da ruɗinsa. Gaba ɗaya mutane sun tafi akan haka. Yanzu mutane sun ruɗu da shedan gabaki ɗaya. Yanzu mutane sun ruɗu akan shedan. Menene ya kawo wannan abubuwan? Sakamakon wannan sai aka fara ɗaukan matakai na gaba. Yanzu duk waɗannan abubuwan bayan sun bayyana, bayyanar munafunci, masu rauni sun nuna kansu. Ashe kana ganin mutum kamili wanda zai iya taimakon iyalan manzon Allah, yanzu ashe dama ba zai iya komai ba. Sannan bayyanar adawa da al'amuran siyasa na shugabanci ya bayyana. To farkon me aka fara yi kuma sai ya zama yanzu bari a ta karya tattalin arzikin gidan Ali ɗan Abi Ɗalibi. Bayan an wanda ake so a bi, abu na farko shine sai aka fara sarayar da kumusi. Kumusi sanannen abu ne, tattalin arziki yana ta ta'alliki da rayuwar mutum. Sai aka sarayar da kumusi. Kumusi Allah maɗaukacin sarki ƙarara ya faɗa a cikin Alƙur'ani. Allah cewa yi wa'alamu annama ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu wa lirrasuli wa lizil qurba wal yatama wal masakin wa ibnis sabili. Sai Allah ce in kuntum amantum billahi. Amma sai aka rufe ido keke da keke, aka ce yanzu an sarayar da kumusi. Saboda haka yanzu kumusi kawai ba wani maganar kumusi. Aka hana Banu Hashim da 'ya'yan Sayyida Zahra, aka hana Sayyida Fatima, aka mayar da su waje alahum ka gairihim, sai aka sanya su suka zama kamar wasunsu. Saboda haka ba su da wani bambanci da wanda ba su ba. Don haka kamar yadda ni da kai da ku bai halatta a bamu kumusi ba, saboda haka haka nan su ma ya zama an sarayar da kumusi, ba za a bata kumusi ba. Matakin farko kenan. Abu na biyu kuma shine wato ƙwace dukkanin abubuwan da wato manzon Allah ya mallaka. Ƙwace su aka raba su a baitul mali. Duk abin da manzon Allah ya mallaka sai da aka ƙwace shi. Ina aka kai shi baitul mali? Tare da cewar gashi ya bar magada, ya bar magada. Can an hana kumusi, nan kuma abin ma da manzon Allah ya bari wanda ba kumusin ba ma shi ma an gane ko, wato shi ma an hana shi, an sa shi a baitul mali. Sai ya zama ba a bawa ba abin da aka baiwa tsokar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Saboda haka aka bar tsananin talauci a gidan Sayyida Fatima Zahra salamullahi alaiha. Can kuma ba za a bayar ba, yanzu kuma shi kuma wannan abin da manzon Allah ya bari shi ma ba za a bayar ba. Sannan sai batun maganar wato Fadak, sai maganar Fadak. Ita ma Fadak wannan mallakar Sayyida Fatima ce. An ce lokacin da Sayyida Fatima ya nemi matsi ya kai, sai ta aika wa shi wancan halifan akan cewa to ai akwai raguwar ganima ta Haibar ya bamu. Ya ce ba za a bata ba, ya ce ba za a bata ba, ya ce ba za a bata ba. Duk da taiwa ta yi bayani, ta yi bayani ƙarara, kamar yadda cewa akwai wani malami Ibn Abi Hadid, wani ɗalibinsa ya tambaye shi, shi wannan malamin mudarris ne, malami ne shi a wata jami'a a Baghdad. Ya tambaye shi yake cewa Sayyida Fatima wai akan abin da ya shafi Fadak tana da gaskiya ko ba ta da gaskiya? Saboda haka ya ce tana da gaskiya mana. Sai ce to me isa shi halifan farko bai bata wannan Fadak ɗin ba? Saboda haka shine sai yake cewa da shi ai idan lau a'ada hal yawma Fadak bi mujarradi da'awaha laja'at ilayhi gadan wadda'at li zawjiha al-khilafa. Saboda haka in yau Sayyida Fatima ta zo ta ce a bata Fadak, sai ya bata ta mallaka, to gobe ma za ta dawo fa ta ce to ai dama mijina ne halifa, saboda haka Fadak ɗin ma ba za a bata ba. Gadon manzon Allah shi ma gado, duk abin da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam ya bari na gado duk ba za a bata ba. Tare da cewa me Alƙur'ani ya yi bayani dalla dalla, wa warisa Sulaimanu Dawuda, Akwai annabin da yake cewa ya risuni wa ya risu min ali Yaquba. Kuma sannan wanne dalili ne ma yake sawa mutum magaji ya ƙi gadarsa, ya ƙi gadar babansa? Duk waɗannan dalilan da suke sawa mutum kada ya gaji mahaifinsa. Kamar yadda Sayyida Fatima da kanta a cikin ihtijajin da take masa take cewa daman Alƙur'ani ya keɓanta da kuku kaɗai ne ba da mahaifina ba, shi mahaifina ban da shi, ban da shi. Sannan kuma ashe ba addinin mu ɗaya da babana ba. Saboda me? Saboda ai daga cikin abubuwan da suke sawa mutum ba zai gaji mahaifinsa ba shine ya zama babansa yana kan wani addini, shi ma yana kan wani addinin, ba addinin su ɗaya ba. Idan ya zama ba addinin su ɗaya ba, idan ya zama ba addinin su ɗaya ba, saboda haka to kaga ba gado. Ta ce to yanzu kenan ba addinin mu ɗaya da babana ba. Sannan kuma daga cikin abubuwan da suke sawa mutum ya zama bai gaji mahaifinsa ba shine ya zama idan shine ya kashe mahaifin nasa. Duk irin wayannan abubuwan sun faru da Sayyida Fatima, sai zama babu. Amma dai kawai ba za a bata ba, ba za a bata ba. Saboda haka sai ya zama Fadak ita ma an ƙwace ta kawai, ba za a bata ba. To duk irin wayannan abubuwan ba su gushe ba har sai da suka kai ga wato ainihin a mujarradin abubuwan da ba a so a faɗa. Shi ne al'amarin da ya kai ga sabbaba wato mummunan ciwo da wulaƙantarwa da cutarwa ga 'yar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, da kuma nuna wa'annan abubuwan duk da aka faɗa kowanne yana zuhuri. Waccan siyasar ta shugabanci yanzu dole Imam Ali alaihi salam ana kafa masa kwamiti a bisa jagorancin wasu mutane akan zuwa gidansa da ma'anar sai ya yi mubaya'a. Kamar yadda Sayyida Fatima salamullahi alaiha da kanta ta ruwaito a cikin hadisi take cewa yadda ki wani yadda ki kyaure ya karya kyaure da ƙafarsa, ƙyauren ya karye, da ƙyauren ya karye, yayin da ƙyauren ya karye ba ciki yayi ba, waje zai yi lokacin da abin ya faru. To sai ya dawo da shi da ƙafarsa, da ƙafarsa ya dawo da shi. Saboda haka sai ya daki ƙirjina, ya daki ƙirjina, sannan kuma ga wuta an kunna tana ƙona fuskata. Saboda haka ya karɓi bulala a hannun wanda ya karɓa ya dinga dukana, na faɗa akan fuskata. Wannan duk ruwayan nake fassara mana, na faɗa akan fuskana. Saboda haka Sayyida Fatima ta ce baja anil makharu. Mene makharu? Shine naƙuda. A wannan lokacin akwai abubuwa da dama da ruwayoyi iri-iri waɗanda suka faɗi irin rashin imanin da aka yi, na ɗan tsallake saboda wasu dalilai misali. To amma dai ka ɗauka cewa yanzu Sayyida Fatima an yi mata wani mummunan rauni wanda rayuwarta, wanda wannan raunin ba zai iya barin rayuwarta ta ci gaba ba. Tare da wayannan abubuwan, kowanne abu idan ka kalli mace mai ciki, kaga duka da bulala, faɗawa da fuska, takawa da abin da yi kama da wannan, kowanne ɗaya zai iya kashe ta, zai iya kai ta lahira. Amma matsewar da aka yi, kamar yadda wata ruwaya ta ce, ai ba wai kawai tunkuɗa ƙyauren yi ba, a'a a hankali ya dinga tura ƙyauren yana matsi ta har sai da ta kai da ya karya mata ƙashin awaza. Haka iya, haka iya. To wannan abin sai ya sabbaba me? Sai ya sabbaba Sayyida Fatima salamullahi alaiha ba ta da isasshiyar lafiya wadda wannan lafiyar za ta iya ɗaukan rayuwa a tattare da ita. To akwai abubuwa kamar yadda na faɗa cewa Sayyida Fatima salamullahi alaiha tana masalta Alƙur'ani ne kuma ba ta saba masa a matsayinta na ma'asumiya. A lokacin da abubuwa suka matso, akwai abubuwa da dama da ta gaya wa Imam Ali alaihi salam. A wannan lokacin tana gaya masa cewa ni fa ina ganin na kusa riskar mahaifina bayan lokaci ƙanƙani. Sai take gaya wa Imam Ali alaihi salam take cewa wa ana usika bi ashiya'i fi qalbi, amma ina so zan yi maka wasiya Da wasu abubuwa da suke cikin zuciyata. A wannan lokacin Imam Ali alaihi salam ya gabato zuwa gare ta, ya zauna a daidai setin kan Sayyida Fatima salamullahi alaiha, kuma ya ce duk waɗanda suke cikin wannan gidan yanzu su fita. To bayan Imam Ali alaihi salam ya ce da su su fita, Sayyida Fatima sai take cewa da shi, ya kai ɗan Amina, tunda muke da kai ka taɓa kama ni da wani laifi na yi maka ƙarya? Na taɓa yi maka ƙarya? Sannan kuma na taɓa ha'intar ka? Ta gaya masa wannan. Sannan ta ce na taɓa saɓa maka tun lokacin da muke tare da kai, na taɓa saɓa maka? Me Imam Ali ya faɗa shi ne ce ma'azallah. Haka Imam Ali ya faɗa. Tana sani ce wannan tambayar. Irin waɗannan abubuwan darussa ne ga kowa da kowa, musamman mata. Yanzu ke kamalarki ta kai da cewa za ki iya yi wa mijinki irin wannan? Ki ce na taɓa yi ma ƙarya ko na taɓa yi maka ha'inci a ƙaramin abu da babba? Idan ya zama misali kin taɓa yin wannan, to a wajen wa kika gada? Ba a wajen Sayyida Fatima ba. Duk sistar da ka sani 'yar gidan Fatima ce, haka Sayyida Fatima take ganin, take kallonta. Idan ke 'yarta ce, to ya kamata a ce ke ma za ki iya wa mijinki wannan, za ki iya yi mijinki wannan tambayar. Sannan Sayyida Fatima salamullahi alaiha gabaki ɗayansu da ita da Imam Ali alaihi salam kowanne sun mabakiya jami'an sa'atan, sai ka fashe da kuka gaba ɗayansu, sai da suka kai tsawon awa guda suna yin kuka, ko kuma wani lokaci suna yin kuka. A wannan lokacin wa kaza Imamu ra'asaha, sai Imam Ali ya kama kan Sayyida Fatima salamullahi alaiha ya rungume kanta zuwa ga ƙirjinsa. Saboda haka bayan sun yi wannan kuka, sai Imam Ali alaihi salam yake cewa ki yi mini wasiya da abin da kike so, ki yi mini wasiya. To bayan ta ɗago kanta sai take cewa da shi, Allah ya saka maka da mafificin alkhairi, dukkanin alkhairi Ubangiji Allah ya saka maka da shi. Wannan shine kyakkyawan zama da mu'amala ga mutumin da kuke tare da shi. Ta ce Allah ta'ala ya saka maka da mafi alkhairin sakamako, jazakallahu anni khairar jaza. Ta ce ya kai ɗan Amina, yake cewa ina yi maka wasici a farko cewa idan za ka yi aure bayana ka auri ‘yar ɗan uwana, ‘yar ‘yar uwata Umama, domin ita ce za ta kasance a wurin ‘ya'yana kamar misali na. Yake cewa labudda yake cewa fa innar rijal, Sayyida Fatima ta ce fa innar rijala labudda lahum minan nisa, dole ne su maza sai sun yi aure, don haka to ne maka wannan wasiya ɗin. Sannan Sayyida Fatima ta sake cewa usika Allah ya shahadu ahadun janazati min ha'ula alladhina zalamuni. An gane ko? Sayyida Fatima take cewa da shi ina yi maka wasiya kada ɗaya daga cikin waɗanda suka zalunce ni su halarci jana'izata. Wannan wasiya nake maka. Allah ya shahadu ahadun janazati min ha'ula alladhina zalamuni, kada ɗaya daga cikin waɗanda suka zalunce ni su zo jana'izata. Fa innahum aduwwi wa aduwwi rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, domin su maƙiyana ne kuma maƙiyan manzon Allah ne. Kuma kada ka bar su su yi, kada ka bar ɗaya daga cikin su ya yi min sallah, wala min atba'ihim, har ma waɗanda suka bi su, da su da waɗanda suka bi su. Kaga idan ka kalla fa, ba fa wai su su kaɗai ne masu laifi ba, har waɗanda suka bi su. Kuma har a irin wannan lokaci ɗin, har a irin wannan lokaci, duk mutumin da yake itikadi wa'annan mutanen da suka kashe Sayyida Zahra, munafunci da mummunan ƙiyayya ta yi musu tasiri, ta bayyana irin bayyanar da ba sun manta zaman tare, sun manta mutuntaka, Sun manta kirki. Malam, ko kafiri ne kuka zauna da shi a matsayin maƙocinka yake da kirki, idan ya mutu ka mutunta ɗansa. Duk halitta ko babu wanda ya kai kirkin Annabi Muhammadu, ba wanda ya kai kirkin manzon Allah. Amma sai gashi manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam dukkanin halayensa da dukkanin kirkinsa ko ƙwaya ɗaya bai ci darajarsa ba. Mutanen da kuka zama wa kuntum ala shafa hufratin minan nari, manzon Allah fa an kaza ku kuna gab da ku waɗa rami na wuta, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya zare ya cire ku. Amma ɗansa jininsa wanda bai rufe muku komai a kansa ba, sai ya zama shi ne ya cancanci ku yi masa irin wannan. To ai ko abokinka ma ba shugabanka irin manzon Allah ba, idan ya mutu ka ɗauki nauyin rayuwar 'ya'yansa. Amma su maimakon kuma da yawansu ana ce mana abokan manzon Allah ba, ai ka ɗauki wani mutum ma ka ce da shi abokin annabi, ai reni ne, ai reni dan rena manzon Allah ne. Waye ya isa ka ce masa wai abokin annabi? Waye ya isa ka ce masa wai abokin manzon Allah? To mu je istilahin na kuma abokansa. To wanne irin abu suka yi bayan manzon Allah? Ina abotar tasu take? Mu dai ko mutane, adin mutane, idan mutum abokinsa baya nan sai mu ga ka ɗauki nauyin karatun ɗansa, sai mu ga ka taimaka masa, sai mu ga ka masa. Amma shi manzon Allah sai muka ga waɗanda ake cewa abokan nasa sun ƙwace Fadak, sun hana kumusi, sun ƙwace duk wani abu da to wace irin abota ce wannan? Wace irin abota ce wannan? To a gurguje, sai da Fatima salamullahi alaiha take cewa da Imam Ali alaihi salam har mabiyansu, sannan kuma ta ce ka rufe ni da daddare, ka rufe ni da daddare za ka binne ni lokacin da idan duna suka yi bacci, sannan tsakar dare za ka binne ni. Wannan duk wasiyar Sayyida Fatima salamullahi alaiha. Sannan Sayyida Fatima ta ce da Imam Ali alaihi salam, sannan fagasilni wala takhashif anni, kai mun wanka kuma kar ka yaye ni. An fuskanta ai. Me dalili? Zaka ce to ai matarsa ce ko? Kar ka yaye ni. Sai ta faɗa masa dalili, ta ce fa inni ɗahira muɗahira, ni fa mai tsarki ce kuma mai tsarkakewa ce, don haka da kaya da kayan. Saboda haka sai da Fatima sai ya zama da kayanta aka yi mata abin nan, da turare, ragowar turaren manzon Allah da likafani, duk aka yi mata wa'annan abubuwa ɗin. Aka sa Asma'u bintu Umais ta ɗauko wa'annan ragowar abubuwa, ta ce kai kar ka yaye ni, sannan kuma ka yi mini likafani da turare da sauran abin da manzon Allah ya rage. An gane ai. To saboda haka a Sayyida Fatima salamullahi alaiha take cewa da Imam Ali alaihi salam, idan ka yi aure bayan ni, to abin da nake nema daga gare ka shine da kwana ɗaya da wuni ɗaya ka je ka yi a wurin matarka, amma da kwana ɗaya da wuni ɗaya ka tattaro ‘ya'yana al'imamul Hassan da Imamul Husaini ka kwana da su. Ina neman wannan. Kuma haka Imam Ali alaihi salam ya yi. To akwai abubuwa da dama waɗanda suka faru da shahadar Sayyida Fatima salamullahi alaiha, wanda ita kanta Sayyida Fatima inda a ce misali abubuwa ba su riga sun yi wa mutane yawa ba, kamata a ce ana yin majalisinta na aza ɗinta kamar yadda ake na Imamul Husaini, ta yadda za a ɗauki abubuwa gaba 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 gaba, duk waɗannan abubuwan da muƙaddimat ɗin da abubuwan da suka faru da darussan da suke cikin al'amarin shahadarta, zama ɗaya ba zai iya gudanar da su ba. Saboda haka Sayyida Fatima muna goyon bayanta, muna tare da ita, muna son wanda yake son ta, ba ma son wanda baya son ta har abada. Sallu ala Muhammadin wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. إنا لله وإنا إليه راجعون. وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To maratan thaniyatan muna taya manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da Imam Ali da Imam Hassan wal Husaini da dukkan a'immatu Ahlul Bait alaihi salatu wassalam baki ɗaya jaje da ta'aziyya na wannan musiba da ta faru na wato shahadanta da yar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wato sai da Fatima Zahra salamullahi alaiha, wanda waɗansu mabiya babanta waɗanda suka sami shiriya daga babanta suka yi. Hakanan ba za mu manta da mika saƙon ta'aziyyarmu zuwa ga jagoran al'ummar musulmi mabiya gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na wannan duniya a wannan zamani da muke rayuwa ba, wato Sayyid Al-Qa'id Al-Khamenei, Allah ta'ala ya ƙara tsawaita rayuwarsa da kariya da kuma lafiya. Sannan kuma muna ƙara miƙa jajen ta'aziyya da kuma juyayi zuwa ga Maulanmu Sayyid Ibrahim Zakzaki hafizahullahu, wanda shine dalilin mu zuwa ga fahimtar wannan tafarki na gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan kuma kamar yadda aka sani cewa ita haƙiƙanin soyayya ko ƙauna ita ce farin ciki da farin cikin masoyi da kuma damuwa da juyayi da baƙin ciki da baƙin cikin masoyi. Babu shakka muna fata Allah subhanahu wataala ya shaida, wato mala'iku su shaida, dukkanin halittu su shaida cewa mu masoya manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Saboda muna son dukkanin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake so. Haka nan muna ƙin dukkanin wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake ƙi. Babu shakka a cikin abubuwan da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake so babu kamar Sayyida Fatima salamullahi alaiha. Bisa irin abubuwan da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya nuna a rayuwarsa dangane da soyayyarsa ga wannan diya tasa, wadda a gurare da dama ya bayyana ta da cewa ɓangare ce daga ɓangaren jikinsa, wato tsoka ce daga cikin jikinsa. Dukkanin abin da ya faranta mata ya faranta masa, dukkanin abin da ya bakanta mata ya bakanta masa, haka nan dukkanin abin da ya cutar da ita ya cutar da shi. Kaga lokacin da waɗanda suke cutar da Sayyida Fatimatu Zahra salamullahi alaiha suke cutar da ita har ya kai ga zuwa shahadarta, to babu shakka mullakan zaka iya cewa wa suke cutarwa? Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To alhamdulillah mun yi wannan zama ne domin mu ma mu yi musharaka da yan uwa musulmi almajiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, masoya manzon Allah wanda suke nuna damuwa da damuwar manzon Allah, suke kuma nuna farin ciki da farin cikin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Muna fata Allah ta'ala ya karɓi wannan a matsayin qurbani zuwa gare shi daga gare mu domin biyan bukatunmu na duniya da lahira dan alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A babu shakka kamar yadda Malam Taqi yake faɗi cewa irin wannan zama ɗin inda ba dan yanayi da kuma irin halin da ake ciki ba, to da in an nazzama irin wannan zaman ya zama ba majalisi ɗaya ba biyu ba ba uku ba ma, wajen wato tunasar da mutane da kuma karantar da su irin abubuwan da suka faru har suka kai ga shahada sai da Fatima Zahra salamullahi alaiha, to wannan shi yafi kyau. An fahimta. To amma hakan ba ta yiwuwa. Amma dai alhamdulillahi Hausawa suna cewa da babu gara babu daɗi. An fahimta ko? Gashi mun ɗan yi wannan ɗan ƙit da shi, to amma babu shakka a cikin ɗan wannan takaitaccen lokacin mun fa'idantu ƙwarai da gaske. Wanda ko da yaushe nakan yi kira gare mu cewa idan mun yi zama irin wannan, to yana da kyau ya kasance ba mu tashi ba face mun tashi da wasu kalmomi wanda za mu ɗauka a matsayin darasi a rayuwarmu, su yi mana amfani a wannan duniyar tamu kuma su yi mana amfani a lahira. A A cikin waɗannan wato 'yan kalmomin da aka yi mana bayani a wannan gurin, za mu ga cewa Malam Taqiyu ya yi mana bayani akan wasu nukuɗoɗi muhimmai guda uku na waɗansu abubuwa da za su faru bayan barin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a wannan duniya. Na farko shine zuhurun nifaq, wato bayyanar munafinci. An gane bayyanar munafinci. Kuma yi munafinci shine ɓoye wato kafirci da bayyana imani. An gane? Shine munafinci. Akasin taƙiyya ne. Taƙiyya ita ce ɓoye imani da bayyana akasin imani ko don mutum ya tsira da rayuwarsa da mutuncinsa da kuma komai nasa. Amma shi kuma munafunci shine ɓoye wato a kafirci da bayyanar da imani, wanda a haƙiƙa aikin wanda yake yin aiki a ƙarƙashin munafunci za ga cewa cutar da addini, cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Me za ka ce idan ka dubi abubuwan da wayanda ake masalawa da cewa su ne wato sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam suka yi wa zuriyar manzon Allah bayan babu shi? Wannan ba madarajantarwa ba ce. Duk waɗanda suka ja ragamar yin abin da suka yi ya kai zuwa ga shahada sai da Fatimatu Zahra salamullahi alaiha, su ne ma 'yan gaba-gaba a fadar manzala da sunan su ne manya. An fahimta ta magabin da suka yi. To kaga wannan bayyanar munafunci din immediate wata nan bayan barin tun ma manzon Allah yana raye, tunda tun nan ma an gaya mana cewa tun manzon Allah yana raye ya nuna wa ɗaya daga cikin sahabbansa waɗansu mutane da irin abubuwan da suke yi, ya ce to kuma ya kame bakinsa. Wanda daga baya ma ɗan tarihi ya nuna cewa suna zuwa su tambaye shi cewa shin wane ina cikin wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya bayyana matsayin munafukai ɗin nan, saboda rashin nutsuwa da kuma mutum ya san cewa babu shakka yana ciki. An fahimta. To wannan abin ya yi istimrari, ya ci gaba da gudana har zuwa wannan lokacin da muke rayu. Yanzu dubi abin takaici, wai a irin lokacin da a kwanuka na nuna farin ciki da murna dangane da kewayewar wato ranakun samuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a wannan duniya, wai a daidai wannan lokacin ne za a samu waɗansu a ƙarƙashin ƙaryar kishin sunnar Manzon Allah kuma suna musanta dukkanin wata falala da Allah subhanahu wa ta'ala ya manzon Allah, suna musanta ta har ma ana ɗaga kura. Kuma inda za ka san lallai al'ummar Muhammad Rasulullahi ne yanzu wallahi ba sa tare da manzon Allah tafiyar da
Kariya, aka ba shi kariya, aka nuna masa gata, ya zama gaba ɗaya an goyi bayansa. Alhali ga wani bawan Allah wanda duniya ta shaida cewa wallahi summa tallahi 1% na abin da ake zarginsa da shi babu shi a cikin lamarinsa. Amma wai wannan abin da ya faru na wannan zamanin
na watanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai zama ƙarin sulama na ƙara tozartawa da wulakantawa da kaskanta wancan bawan Allah. Tunda da yana tsara a garinsu, amma yanzu an ɗauke shi daga garinsu an mai da shi wani guri. An fahimta? Wata a ƙarƙashin to waɗannan wasu ne in ka sake ma su ce kai baka ƙaunar manzon Allah ba, su suke ƙaunar manzon Allah. Amma duk inda wata falala ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam take, to sai sun bi sun yaƙe ta, sun goge ta, sun disashe ta. Ba na son maimaita abubuwan da shi wannan tsinannen la'anannen Allah ya tsine masa albarka ya faɗa har ya tada ƙura a irin wannan zamanin lokacin mulkin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. To kuma bayan fa an yi wancan abin da aka yi na magana wai kwamitin shura da ya je suka wanke shi suka ce sun yafe masa da sauransu, na rantse da Allah bayan wannan ya sake mangane da in ba su fi wannan girma ba to ba za su gaza wani a girma ba. Bisa ɗaurin gindin wa da goyon bayan wa. To kaga fi sabilillahi wannan shine madarar bayyanar munafunci bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. To sannan sai na biyu kuma bayyanar rauni a cikin addini. Yanzu fi sabilillahi Allah subhanahu ta'ala yana cewa da al'ummar musulmi a cikin alkur'ani mai girma, fala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minin. Kada ku raunana, kada ku wato ku girgiza, kada ku raunana, ku ne a sama in dai ku mu'minai ne.
Mu tambaya, in yi tambaya? Dan Allah yanzu a duniyar nan tsakanin kafirai da musulmi waye kaskantacce? Dan Allah yanzu abin da yake nuna a zahiri a duniya tsakanin wanda suke raya cewa su musulmi ne da kafirai waye kaskantacce? Musulmai, ko ba haka ba? To waccan magana ta Allah ce ba daidai ba, ko kuwa a'a akasin a cikin musulmi yake? Dama Allah ta'ala ya sa sharadi ko akwai in ash-shar'iyya, in kuntum mu'minin, in dai ku mu'minai ne. To kaga kenan sai mu tambayi kanmu, anya ko babu wata matsala? Allah subhanahu ta'ala yana cewa tabbas mu ne a sama, mu ne madaukaka. Kuma wannan ya ishe mu misali idan muka yi la'akari da waɗanda suke riko da koyarwa da biyayya ta gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a wannan duniya, a wannan zamani. Ai ga abin da ya faru 'yan watanni da suka gabata ko da jamhuriyar Islamiyya Iraniya, ko ba ka ba? Abin da ya faru ya ishe mai sha ta yadda ya zama cikin kwanaki 12 jamhuriyar musulunci ta Iran ta girgiza duniyar kafirci baki ɗaya. Waɗanda suke da'awar su ne duniya, Isra'ila da Amerika ta girgiza su, ta dakatar da su. Tarihi ya nuna cewa tun da Isra'ila take ba a taɓa kafa wata yarjejeniya da ita ba ta saba wa wannan yarjejeniyar ba, sai yarjejeniyar da aka ta dakatar da wuta tsakaninta da jamhuriyar musulunci ta Iran. Har yanzu ba ta karya ko ɗaya ba. An fahimta? Idan ma suna can suna yin wani abu a ƙarƙashin ƙasa, amma dai a bayyane har yanzu suna nan suna biyayya ga wannan yarjejeniya. To me ya janyo Iran wannan? Tamassuki da kuma riko da koyarwar manzon Allah ta asali. An fahimta? Ba kuma munafunci a cikin rayuwarsu. Amma dubi duniyar sunnanci, dubi duniyar sunna inda suke kaskantattu, walakantattu, koyaushe su ne a ƙasa. In ana maganar babba kan giwa ake maganar sauro. Kaga misali kwanan nan Trump ya yi barazanar cewa zai kawo hari a Najeriya da musulmi. Kai sai ya zama waɗanda ba musulmi ba ma sun fi musulmi wayewa akan wannan abin da maganganu masu ƙarfafa zuciya. Duk wanda yake mu'amala social media zai ga irin yadda Kiristoci suke fitowa suke nuna cewa wannan abin da Amerika take so ta yi ƙarya ne, ba da sunan taimakon Kiristanci take so ta yi ko Najeriya ba, da sunan ɗiban arzikin Najeriya take so ta shigo. Saboda babu shakka a ƙasashe da kuma damammaki sun kuɓuce wa Amerika da dama, kuma wallahi da za a yi kashafi da za ka ga cewa Amerika tsirara take yanzu, kuma suna fuskantar mummunan talauci. Shi yasa suke so sai sun yi replacing ɗin dukkan waɗancan abubuwan da suka rasa da Najeriya. Saboda dama sun san Najeriya wawaye ne, shugabannin Najeriya wawaye ne. An fahimta? Kuma arziki ne gashi nan dankare a ƙasar, shi ne suke so su ma su shigo su kwasa. Shi ne yi wannan ikirarin. Tun a dubi, amma dubi na musulmi suka firgice, dubi na musulmi suka gigice, suka firgice. Menene wannan in ban da tsabar rauni a addini, in ban da tsabar rauni a cikin addinin musulunci? An fahimta? To wannan ke. Sannan abu na uku da zan karkare da shi shine abin da malaka imana ishara zuwa gare shi wanda zai bayyana bayan barin manzon Allah duniya, shine wato kiyayya da gaba a tsakanin al'ummar musulmi, ba dan kowa ba sai dan siyasa ta shugabanci. Siyasar shugabanci. Su waɗanda suke sai da Zahra salamullahi alaiha abin da suka yi mata, menene yake su zuwa ga wannan? Ba siyasar shugabanci ba ce? Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya tafi ya bar wannan duniyar sasakai ne. Ai manzon Allah bai bar duniya ba sai da ya ce ga wanda zai zama shine halifansa ko? Kuma bayan shi sai wani, bayan shi sai wani, bayan shi sai wani, kuma da ila yawmul qiyamati. An fahimta? Amma saboda tamarruti da tsabar taurin kai da kuma sabawa manzon Allah, aka sabawa manzon Allah, aka kin abin da manzon Allah ya ce, kuma wannan ta kai har suka yi sai da Zahra salamullahi alaiha abin da suka yi mata. To wannan abin ya ci gaba da yin istibrari, wannan abin ya ci gaba da gudana har zuwa wannan lokacin da muke ciki. Babu shakka idan ka duba za ga cewa duk inda wani motsi yake wanda yake shine fata wa addinin musulunci, to za ga cewa sai an shiga an raunata wannan motsin ta hanyar munafunci da kuma cusowa wasu abubuwa iri-iri. Ya ishe mu misali harkar islamiyya ga kan jagorancin Maulana Musa Ibrahim Zakzaki hafizahullah. Duk wanda yake bibiyar yadda abubuwa suke gudana a yanzu, Sai yi kuka, sai ka ji kamar ransa ma zai fita, ko ba haka ba? Duk da cewa misali shi jagoran ya ce fa ga maganganu da ya ishara zuwa ga cewa a daina waɗannan abubuwan. Mu faɗa wa kanmu gaskiya. A yau an wayi gari ɗan uwa na musulunci wanda kuke gwagwarmaya tare da shi sai ya zaɓi kafiri ko kuma wanda ba ɗan gwagwarmaya ba a kanka, baya fatan nasarar, ko ba haka ba? To wannan menene in ba misali bala'in ƙiyayya da gaba wacce ta faru saboda tsabar siyasar addini da kuma son jagoranci ba? Kuma jagoranci ma me yake cikin sa da wahala? Ai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam sai ce sayyidul qaum khadimuhum, shugaban al'umma ai mai musu hidima ne. In dai shugabanci na addini na gaskiya ne, to wallahi sai dai kaga shugaban yana cikin wahala, ba jin daɗi ba. An fahimta? To saka fatan mu shine kamar nake cewa irin wannan zaman ya kamata ya zama muna yin dirasa na abubuwan da aka faɗa, mu zo mu ga wanne irin abubuwa za mu yi domin mu amfana da abubuwan da muka ji a irin wannan zaman muke. Kuma fatan mu Allah ta'ala ya amfanar da mu da abubuwan da muka ji a wannan muhalli, kuma Allah ta'ala ya karɓi wato ɗan abin da muka iya yi na taya manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da a'immatul huda al-adhar jaje akan wannan abu da ya faru don a manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Kuma muna nuna goyon bayan mu ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, muna nuna goyon bayan mu ga Imam Ali alaihi salam, muna nuna goyon bayan mu da soyayyar mu zuwa ga Sayyida Fatimatu Zahra salamullahi alaiha dan a manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Yan uwa da suke ta ƙoƙari wajen ganin cewa sun kawwanar da irin wannan wato munasaba a wannan muhalli da muke ciki, Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi, ya musu albarka, ya ƙara musu lafiya da ƙwarin gwiwa, kuma ya haɗa mu a cikin ceton manzon Allah da iyalan gidansa dan alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wanda ke cewa sallallahu ala Muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin.
اللهم صل على محمد